Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Mahadi Ado Ibrahim kamar yadda kuka sani. Darasinmu na yau ba komai zan nuna muku ba illa wani application, ma'ana manhaja wadda za ta karanta maka kowane yare da ka gani a yanar gizo. To amma kafin na nuna maka, akwai guri da aka rubuta subscribe a ƙasa, ku danna min shi, sannan kuma ku danna min ƙararrawar sanarwa inda za ku dinga samun sababbin shirye-shirye na da zarar na saki.
To assalamu alaikum. Kamar yadda na ce, zan nuna muku wata manhaja wadda take karanta kowane yare. Shi bari zan ɗan ƙara bayani akan bayani na na baya da na yi. Abin da ake nufi yanzu, kamar misali akwai kalma ko ta Turanci ko ta wani yare da baka iya faɗanta ba, wannan application ɗin idan ka saka masa zai faɗa maka ita a daidai yadda ya kamata a faɗe ta. Musamman ma dai kamar mutane da suke son koyon Turanci, idan suka ga kalma zaka ga ba sa faɗanta daidai, wani baya yin ta yadda ya kamata, sai ka ga an ce ai ba daidai ka faɗa ba. Ko kuma wani zai faɗi kalma ta Turanci, idan baka hankalinka bai kwanta da yadda ya faɗa ba, sai ka rubuta ta, sai wannan application ɗin ya gaya ma mai wannan kalmar ya ake faɗanta. To abu na farko da zamu fara yi, zamu zo mu ɗauki application ɗin nan kuma zamu gwada misali da wani rubutun ya karanta mana. Yanzu misali bari mu shiga cikin Play Store, sai ka zo cikin Play Store haka, sai nan gurin searching ɗin nan a sama sai ka rubuta T2S. Kun ga haka? Sai ka na searching. Ko da a ce baka gan shi ba, zan sa maka linkin a description, sai ka zo ka yi. Kun ga, sai ka yi downloading. Kun ga yanzu kamar wannan T2S aka ce text to voice, ma'ana zai faɗi rubutu zuwa murya ya faɗa maka. Yanzu bari ku gani a haka. Kun gani gashi nan, idan kuka duba review ɗinsa, bari yau ƙasa, kun ga mutum miliyan, ga review ɗinsa, mutum miliyan 11 ne suka yi review ɗinsa. Sorry, mutum 11,000 ne suka yi review ɗinsa. Sannan mutum uku abin da ya sama su suka yi da za su iya downloading wani application ɗin. Sannan an yi downloading ɗinsa, mutum miliyan 1 abin da ya sama ne suka yi downloading ɗinsa. To yanzu kun gani na riga na yi downloading, ba sai na je na ƙara downloading ba. Kun ga yadda dai wannan icon ɗinsa yake. Kawai sai mu zo sai mu danna open. To gashi nan kun ga na buɗe. To ya zan yi yanzu na karanta wani yare ya karanta min Turanci? Abu na farko da zaka fara yi, sai ka duba cikin nan gurin. Misali ni yanzu Turanci nake so ya karanta min. Idan ka rubutu na Turanci kana so ya karanta ma, sai ka shiga cikin nan ka canja settings din, Turanci kake so. Idan Faransai kake so ya maka, duk sai ka shiga ka sa ya yi maka. Yanzu misali bari mu tabbatar idan akan Turanci yake. Kun ga nan gurin haka, sai ka danna akan, sai ka zo nan guri da aka rubuta settings nan gurin, sai ka danna. Kun ga ina danna, gashi nan voice speech. Kun gani mai aka ce English, zai karanta min Turanci, yaren Turanci zamu karanta, English Nigeria. To me za mu yi? Abu na farko, kun ga kamar yanzu haka, kun ga English yake. Idan kana so zaka canja, sai ka nemi gari, sai ka nemi inda kake so ka canja. Ga garuruwa, ga French, ga sauran dai yarurruka da ka sani kana yi. To mu bari mu bar shi a Turanci, muna so ya karanta mana yaren Turanci. Sai mu dawo baya, bari mu dawo baya. Kun gani haka, bari mu dawo baya. To nan gurin anan zaka ɗebo yaren sai ka saka masa. Yanzu misali bari mu je mu kwafo wani yaren ku gani. Bari mu kwafo Turanci. Na yi minimizing, bari mu koma. Yanzu kamar nan gurin, bari ya buɗe ku gani. Yanzu kamar nan gurin, kun ga nan gurin ina so zan kwafa. Kun ga nan haka, bari in kwafe shi. Kun gani haka, gashi nan na kwafa. Kun ga idan na zo nan gurin, gashi nan copy, sai na danna akan copy, na kwafi wannan rubutun. To ina so wannan application din ya karanta min, sai ka koma cikin application din. Kun ga haka, gani nan a nan gurin cikin application din, sai in zo
sai na paste, in saka wannan rubutun da na kwafo, sai in danna. Ina dannawa, bari ku jira ku ga me zai yi. Sai ka zo sai nan gurin sai ka danna play. Kana danna karanta maka.
Almost daily, we're asked, "How are you?" The question, and its popular variation, "How are you doing?" appears in emails from strangers and acquaintances and in polite face-to-face conversation. But what do we really know about this ubiquitous phrase?
Yawwa, to kun ga ya karanta mana. Haka ma idan Faransai ne, sai ka je shi ma ka kwafo yaren Faransai, amma sai ka zo nan gurin sai ka canja, sai ka mai da shi zuwa Faransai din, sai ka canja nan gurin zuwa Faransai. To wannan shine yadda yake karantawa kowane yare. Yanzu bari mu goge wannan mu ƙara kwafar wani mu gani. Ba sai iyaka Turanci ba. To mu da yake Turanci muke yi a nan gurin, kun gani ba zan san abin Faransai ba. To ko da a ce kalma ta gagare ka, ka kasa faɗanta, za ka iya kwafa ka zo ka sa a nan, sai ta karanta maka wannan kalmar. Yanzu bari mu koma mu ƙara kwafo wani rubutun ku gani. Yanzu bari mu zo, yanzu kun gani, bari mu kwafo mai copying daga nan, bari mu kwafa daga nan abin da ya yiwo ƙasa. Bari ku gani. Kun gani na kwafa. To yanzu sai mu koma cikin application ɗinmu, gashi nan, sai mu zo mu yi paste, Mu saka rubutun da muka kwafo, sai mu saka shi a ciki. To yanzu bari ku gani, mu saka play, za ku ga zai karanta mana wannan turancin. Bari ku gani.
"How are you doing?" is a general inquiry. It can ask about what's going on in someone's environment, similar to questions like, "How's your day been so far?" Or, in some contexts, can mean, "How are you faring?" Or, "Do you need anything?" Think of a server approaching your table at a restaurant and asking, "How are we doing here?" It's considered a bit more casual and conversational than, "How are you?"
Yawwa, to kun ga ya karanta mana. Wannan shine wannan manhajar da take karanta kowane yare da duk a inda kake, kowace kalma ka gani, ko ta Turanci ko ta Faransai. In ka zo ka canja yare kamar yadda na faɗa muku a nan, za ka canja, ka danna, sai ka zo sai ka zaɓi ka canja yaren. To zai dinga yi maka iya yaren da kake so. Bayan nan ma akwai abubuwa da yawa a jikinsa, gashi nan seta seta ne, sai kun duba kun gani. To amma da yake ba mu da lokaci shine muka nuna muku wannan. Dama mu ya karanta muku shine wannan ɗinmu, kuma gashi nan ya karanta muku. Na gode.
To jama'a, da fatan kun ji daɗin abin da na koyar, guraren da na kuskure kuma ku gafarce ni. Idan wannan shine bidiyon ka na farko akan channel ɗita, da Allah ka danna min subscribe, sannan kuma ka danna min ƙararrawar sanarwa inda zaka dinga samun sababbin shirye-shirye na da zarar na saki. Nagode.